Jama'a, duk Najeriya babu wani ɗan takarar gwamna da ya taɓa cin zaɓe da ƙuri'a 1,019,000 sai mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ƙuri'un da kuke ganin su, ina rantsuwa da Allah mahalicci na, kakaf ƙoƙarin Kwankwasa ne. Wannan ƙuri'u kakaf ƙuri'u ne na 'yan Kwankwasiya waɗanda suka yarda cewa Abdullahi Umar Ganduje ba kowane laifi wa 'yan Kwankwasiya da jagoran zuwa face cin amana. Waɗannan 'yan Kwankwasiyan su ne suka tsaya tsayin daka. Ina rantsuwa da girman Allah, babu wanda aka kaɗo ₦5 aka bashi aka ce ka je local government ka yi aiki. Ga kuɗi an baka, je ka local government ɗinka ka yi aiki. Babu wani matashi guda ɗaya wanda aka ɗau ₦5 aka bashi, amma matasan nan su suka yi girki, su suka raba atamfa, su suka fito da kuɗin, suka tsaya tsayin daka, suka je suka zaɓi wannan tsarin na Kwankwasiya. Yau idan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai fita daga cikin jam'iyyar NNPP tsarin Kwankwasiya shiga cikin jam'iyyar APC, waɗannan haƙƙin matasan da suka tsaya tsayin daka suka fito suka kaɗa wannan zunzurutun ƙuri'un, tun da su suka zaɓe ka kuma sun zaɓe ka ne a tsarin Kwankwasiya, yau ka yi musu adalci ka ce ka ɗauki gwamnatin da suka tsaya tsayin daka suka yi faɗa babu dare babu rana domin su kori Ganduje su kawo ka, suna expecting cewa za ka riƙe musu amana? Ko da ba za ka yi da su gwamnatin ka ba, ka yi da wanda ka ga dama, amma ka zo na tsarin Kwankwaso. Domin inda waɗannan wanda suka tara waɗannan ƙuri'un sun san cewa idan aka zaɓi Injiniya Abba Kabiru su ba wai in yana gwamnati ba, ko da kanan zuwa shekara 100 zai Kwankwasa mutunci, ina rantsuwa ya girman Allah ba za su zaɓe shi ba. Yau mai girma Injiniya Abba Kabiru su, ka tuna cewa waɗanda za ka je cikin su sun sanya kake da Kwankwasa, sun sanya Kwankwasa ya riƙe ka. Kana tunanin cewa za su yi ganganci su baka automatic ticket? Ina rantsuwa da girman Allah, ba bashi rantsuwa kake bina ba. Wannan tsarin na APC mun san shi. Babu yanda za a yi suna da Barau. Barau ɗan nan Nasir ya tsaya tsayin daka a majalisa. Duk laifin da Barau 'yan Najeriya aka dinga zage shi, ba yayi ba ne dan kankin kai ne, dan ya faranta Tinubu, dan ya faranta Tinubu, dan ya tabbatar wa da Tinubu mandate ɗinsa. Duk wanda ka sani an ce Barau, kawai an san Barau mutumin kirki ne, mai empowerment, mai alkhairi. Ku duba irin bakin jinin da ya akan harkar tax reform, amma still Barau bai fasa ba sai da tabbatar da an tabbatar da tax reform ɗin nan. Kana tunanin cewa fadar shugaban ƙasa za ta aje Barau ta baka takara, duk da ta san cewa abin da ya kaka ba kuma kaka ba takara ta kaka? Domin inda za a shiga, ai ya kamata a ce an shiga tun kwanan bayan. Me yasa ba shiga tun kwanan bayan ba sai yanzu? To mai girma gwamna, muna baka shawara, wannan ƙuri'u da zaka kinkima, kamata idan so kake ka shiga APC, ba wanda ya isa, you are entitled to your opinion, yi resigning as a governor, domin gwamnatin Kwankwasiya, yaran Kwankwasa ne, kamfanin Kwankwasa ne ya zaɓe ka. Because kamar kai ne a baka managing director a company, ran da ga wannan kamfanin bai maka ba, za ka ba kamfanin nan, ai baka saka tafi da resource din kamfanin ba, sai ka ajiye musu motar su, ka ajiye musu gidansu, ka ajiye musu office din su, duk abin da ya shafi wannan kamfanin ka ba su, sai ka tafi wancan kamfanin ka gina sabuwar rayuwa. To haka ya kamata kai. Amma waɗannan yaran da suka tsaya suka gwagwarmaya babu dare babu rana, aka ƙwace a farkon kotu, yaran nan suka kusa su ma suka kusa mutuwa, suka kusa haukacewa a jihar Kano, aka ƙara karɓewa a Court of Appeal, yaran nan har sako suka dinga yi, suka tsaya suka dinga yin suna addu'a, suna zanga-zanga da ranar Allah ta'ala. Amma yau a ce wai gwamnatin waɗannan yaran za a kinkima a kai wa maƙiyansu, wallahi aka yi musu haka bai musu adalci ba. Da haka waɗannan yara, ina ba ku shawara, kowa ya karkata ƙuri'unsu. Madugu zai yi hira, zai addressing ɗin escorts. Idan Madugu ya addressing escorts, ni Aminu Warkal, duk wata ƙungiya da aka ɓata mata a Kwankwasiya, na ƙara ƙoƙarin zan yi compensating ɗinta. Duk wasu ƙungiya, duk wata ƴan gwagwarmaya, zan yi tagging ɗin yara na guda biyu a post ɗin nan, ku yi magana da su, za mu shirya zama, za mu tsara. Wallahi sai mun karɓo gwamnatin mu 2027. A zaɓe ka a tsari, wannan tsarin tsari ne mai kyau, tsari ne na garuwan da yake ba wa ɗan talaka dama. A ɗauki wannan ƙuri'un da gwamnati da gumin yaran da suka saka shi da su a dala, suka tsaya suka tabbatar da cewa sai da suka hambarar da gwamnatin Ganduje, suka wasu kafa gwamnatin da suke so a ƙarƙashin tsarin da suke so. To yau a ce an ɗauki gwamnatin sukutun, a ce an danka ta a hannun Bola Ahmed Tinubu. Ba fa su Tinubun nan ba fa, inda sun so su Tinubun fa, za su Tinubun lokacin da ake raba taliya ake karɓa kuɗi, amma kowa ya sanya a ƙare a jihar Kano. To ta yaya gwamnatin da suka yaƙa suka kore ta kuma a ce su kafa gwamnati da guminsu da lokacinsu, ba su amfana da gwamnatin ba, ba su jawo shi ba? Je ka ci daɗi kai ta gwamnatin ka, ba problem, as long as kana tare da jagora. A'a, yanzu an kwashe gwamnatin, an je an danka ta, an shiga cikin su Gandu da an zo an haɗe. To ka tana cewa Allah baya sabon aiki. Kuma muna faɗin cewa Allah ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ƙarshen godiyar Allah da zaka yi shine ka yadda cewa Allah ne baka a tsarin Kwankwasiya ka samu. Zauna a wannan tsarin, amma anything da zai taɓa tsarin Kwankwasiya, to wannan an yi wa Allah butulci ne. Kuma wanda Allah da ya wa Allah butulci, Allah ya faɗa mana wala in kafartum inna azabi lashadid.
Wallahi ƙarshen abin da Allah zai maka shine cizge ya ƙwace gwamnatin ya danka ta inda ka baro, a samu wani wanda bai kai ka ba, wanda da in zai ganka sai ya sha wala, a ce zo ka yi, kai kuma ka gama. Yau ina Kabiru Gaya? Yau ina Ganduje? Yau ina Sabo Bakin Zuwo? Yau ina Abubakar Rimi? Yau ina Malam Aminu Kano? Dukkanin waɗannan sun karewa kake ji daga cikin su yau? Ko motsin su baka ji, aikin alkhairin su ake faɗi. Kai yanzu kai tunanin cewa da ni 'yan kusa za su kira ka. Wallahi Abba, ka tsaya kai tunani, ka gaya wa kanka gaskiya. Jagora mutum ne mai yafiya, mutum ne yafewa. Su Zagage nasa ne, su Kawu nasa ne, San Rogo nasu ne. Nawa suka yi mai laifi ya da ya ƙara ɗaukar takara ya basu. In kai realizing ɗin mistake ɗinka ka tuba, fa lillahi alhamd. Amma yanzu a ce wai gwamnatin da jagora ya tsaya ya kwana a bakin INEC, ga tsufa, ga girma, ga kuɗi, ba ɗan shi Mustapha ba, ba ɗan shi Maji Daɗa ba, ba ɗan shi Alamin ba, ba ƴarsu ba, kai za ka zo ka amfana ko menene a cikin gwamnatin nan? You are the biggest beneficiary. A ce wai yau wannan gwamnati za a kinkime a danka maƙiyan da suka gana mana azaba a filin zaɓe. Inna lillahi wa inna.